Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Binta Aliyu Zurmi ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirinmu na yamma, zango na uku kuma na ƙarshe ne da shirye-shiryen sashen Hausan DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Bayan Abdullahi Tanko Bala ya gabatar da labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za a ji a Najeriya kamfanin mai na Shell da ya kwashe shekaru yana haƙar ɗanyen man fetur da iskar gas ya bayyana janye wasu ɓangare na ayyukansa daga ƙasar. Kazalika har wa yau a Najeriya za a ji ƙoƙari na kyautata harkar samar da wutar lantarki. Gwamnatin ƙasar ta ba da sabbin lasisi 13 ga kamfanonin da za su samar da wutar lantarki da ma rarraba ta ga al'umma. A jamhuriyar Nijar a wannan Laraba ce ƙungiyoyin malaman makarantun bokon ƙasar suka gudanar da tarukan addu'o'i da na nuna alhini ga takwarorinsu da suka rasa rayukansu a yankunan da ke fama da matsalar ta'addanci. To waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin za su zo muku a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
Kayan agaji da magunguna ga mutanen da aka yi garkuwa da su na kan hanyar isa zirin Gaza. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, ya yi kiran gwamnatoci da 'yan kasuwa su haɗa hannu don yaƙi da talauci a doron ƙasa. Amurka ta sanya 'yan Huti cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda kan hare-haren da suke kaiwa jiragen dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Kayan agaji da magunguna ga mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza na kan hanyar isa yankin bayan da Qatar da Faransa suka yi nasarar cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas, karin farko tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda a watan Nuwamba. Yarjejeniyar na zuwa ne fiye da kwanaki 100 da barkewar yaƙin, wanda har yanzu babu alamun kawo sa da kuma ke ƙara haifar da damuwa a Gabas ta Tsakiya. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza, wanda ya kai ziyara yankin, ya bayyana yanayin rayuwa da rashin makoma da jama'a ke fuskanta da cewa abin takaici ne matuƙa. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, ya kira ga manyan 'yan kasuwa da shugabanni na siyasa su ƙara azama wajen yaƙi da talauci a duniya. Papa Roman ya yi wannan kiran ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa malata taron tattalin arziki na duniya da ke gudana a birnin Davos na ƙasar Switzerland. Shugaban ɗariƙar na Katolika ya yi gargaɗin cewa duniya na ƙara fuskantar barazanar tashe-tashen hankula da kuma rarrabuwa. Ya ce domin ci gaban al'umma wajibi ne kamfanoni da gwamnatoci na ƙasashe su haɗa hannu tare da yin hangen nesa don ɗorewar ci gaba tare da yin la'akari da muradin talaka. Ya bayyana yunwa a matsayin mummunan rashin adalci da ke wanzuwa a doron ƙasa. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka a yau Laraba ta sake dawo da 'yan Huti a wato 'yan Huti na Yemen cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a daidai lokacin da shugabannin kasuwanci ke gargaɗin cewa haifar da tsaiko a sufurin jiragen ruwan dakon kaya a tekun Bahar Maliya da 'yan Hutun ke yi na iya kawo jinkirin samar da kayayyaki tsawon watanni. Hare-haren da 'yan Hutun da ke samun goyon bayan Iran ke yi a yankin tun cikin watan Nuwamba sun kawo tsaiko a harkokin kasuwanci tsakanin nahiyar Asiya da tarayyar Turai, lamarin da ya tada hankalin manyan ƙasashen duniya, abinda kuma ake gani zai iya ƙara haɓaka rikicin, wato rikicin Isra'ila da Hamas da aka shafe fiye da watanni 3 ana yi a Gaza. Yan Hutun dai sun ce suna yi ne domin nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa, sun kuma yi barazanar faɗaɗa hare-haren har zuwa kan jiragen ruwan Amurka da na Birtaniya a yankinsu. Kasar Pakistan ta janye jakadanta daga Iran ta kuma hana jakadan Tehran komawa Islamabad bayan wani hari da Iran ɗin ta kai da ya hallaka yara biyu a yammacin ƙasar a jiya Talata. Kamfanin dillancin labaran Iran ya ce harin na makami mara matuki da na makami mai linzami an kai shi ne akan hedkwatar 'yan ƙungiyar Jaish al-Adli a Pakistan a matakin ramuwar gayya ga ta da hankali kan harkokin tsaro a cikin ƙasar. An kai hari ne a jiya Talata bayan wasu hare-hare da Iran ɗin ta kai Iraki da kuma Siriya kan abin da ta kira ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ƙin jinin Iran. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji cewa albarkacin shiga tsakani da ƙasashen Qatar da Faransa suka yi, Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar bari a shiga da ƙarin kayayyakin agaji a zirin Gaza. Can kuwa a gasar cin kofin nahiyar Afirka da yanzu haka ke gudana a ƙasar Cote d'Ivoire za a ji wainar da ake toyawa a wannan zagaye na farko. A fagen shirye-shirye kuma muna ɗauke da shirin taɓa kalashe da shirin mutum da duniyarsa, amma da farko ga jigon yammaci. Kamfanin man Shell a Najeriya ya ce ya kammala matakin janyewa daga harkokin ayyukan mai na kan tsindarin ƙasa wato onshore da ya ɗau shekaru yana yi a ƙasar. Kamfanin ya ce yana jiran hukumomin Najeriya su kai ga sahale masa yin hakan ta hanyar rattaba hannu. Wakilinmu a yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kamfanin na Shell da ya wato SPDC da ke Najeriya da ya ɗau shekaru 68 yana ayyukan haƙo man da ke tsandaurin ƙasa wato onshore ya bayyana janye jikinsa ne daga ayyukan na man tsandaurin ƙasa ne da nufin karkatawa ga albarkatun mai da makamashin gas da ke cikin teku wato offshore. Kuma tuni ya ce ya gama tantance kadarorinsa da zai cefanar ga kamfanoni masu muradin maye gurbin da zai bari da kadarorin suka kai na dala biliyan 2 da miliyan 400. Tuni dai kamfanoni irin su ND Western da Aradel Energy da First E&P game da Walter Smith suka ayyana muradinsu na mai wasu sassan ayyukan kamfanin na Shell da zai bari. Sai dai kuma kamfanin ya nuna cewar ma'aikatansa za su ci gaba da zamewa ma'aikatan duk sabon kamfanin da zai shiga, wadda hakan na cikin ɗaya daga yarjejeniyoyin da ya ce ya cimmawa. Sai dai fa matakin na Shell na janyewa daga sassa da dama a yankin na Niger Delta, wato inda ya yi ayyukansa, tuni ya fara haifar da ƙorafe-ƙorafe daga jama'ar yankin da ma masu fafutukar kare muhalli. Mr. Bemene Tanem ɗan yankin Ogoni ne a yankin, wato Ogoni nan dai da ake ayyukan gyaran muhalli da kamfanin na Shell ya gurɓata a wasu shekaru baya.
Well, divestment or no divestment, selling of asset or not selling of asset is not of my business. The issue is Shell has the question to answer to the people of Niger Delta area. Shell has.
Ya ce janyewar kamfanin Shell ko rashin janyewarsa ba shine batu ba. Batu shine kamfanin na da tambayoyi da har yanzu ya kasa amsawa, kuma ya kamata ya amsa su. Dole ne ya gyara mana muhallinmu da ya bata cikin shekaru sama da 50. Ya gurɓata mana rafuka ta yadda kamun kifi ya gagara. Yanzu ya ce zai janye jiki, ya janye jiki ya barwa wa gararin da ya haifar.
And leave the area. For who?
Mr. Kentabe Ebrado, jami'in ƙungiyar Environmental Rights Action mai fafutukar kare muhalli, cewa
This is a wake-up call on the Nigerian government and also.
Ya ce lokaci yayi na gwamnatin Najeriya da ma 'yan majalisar ƙasa na su samar da ƙa'idojin da za a gindayawa kamfanonin da duk ke son sauya alƙiblar jarin da suka rigaya suka zuba.
To be put in place for companies divesting.
Janyewar kamfanin na Shell dai ka iya ɗaukar manufofi wadda ka iya haɗawa da hangen kamfanin na wata kimimiyar sabuwar dukiyar mai da ke cikin teku a ƙasar, da kuma tuni ya fara rawar jikin an jarin zambar kuɗi har dala biliyan 5, wato fan biliyan 3.99, game da ma an ƙarin jarin dala biliyan 1 cikin aikin fiddo da makamashin gas daga cikin tekun dai. Mina Obanga, 'yar fafutukar ganin an samu cigaban al'ummomi da kuma kiyaye ka'idojin sauyin yanayi, ta dubi manufar matakin kamfanin na Shell na sauyin alƙiblar kasuwancinsa a Najeriya kamar haka.
What is key is that communities have suffered a lot for their presence.
Ta ce abin lurar shine al'ummomi a yankin Niger Delta sun fuskanci ukuba yayin ayyukan wannan kamfani na Shell, yanzu kuma zai janye jiki ba tare da ɗaukar matakin gyara muhallai da ya gurɓata ba, don haka zai bar baya da ƙura na matsalolin tattalin arziki da na muhalli da zamantakewa game da illolin lafiya da ya haifar. Sannan akwai tambayar wala Allah kamfanin zai sauya taku na martaba muhalli da jama'a a sabon gurin da zai koma ko a'a, da salon sabbin kamfanonin da za su maye guraben da zai bari, kuma zai ɗan ɗau lokaci kafin gano ainihin wala Allah manufar janyewar kamfanin zuwa harkoki cikin teku mai kyau ce ko a'a.
And to see how this will affect our loss and damage principles. Thank you.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
A kan wannan batu ne daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi injiniya Ma'azu Magaji, tsohon ma'aikacin kamfanin mai na Shell a Najeriya. Na kuma fara da tambayar shi mai wannan ficewar kamfanin na Shell ke nufi, ga kuma abin da yake cewa.
Eto, kamar inda sanarwar ta fito, Su kamfanin Shell dai ba ficewa suka yi gaba ɗaya ba. Abinda suka yi yanzu, wato akwai manyan ma'aikata waɗanda suke nasu ne, sun fahimci aikin, sun san inda aikin yake, kuma sun zama manyan daraktoci da manajoji. Saboda haka suka haɗo kansu, suna da kamfaninnika, suka ce musu idan wato wannan rigingimu na muhalli ɗinnan da kuma wato al'ummar da ake tare da su ake aiki da su ya ta'azzara, to muna ganin ya kamata a mu dunkule wannan kaya a rijiyoyin da suke kusa da al'umma, mu danka muku a matsayin kamfani ɗaya, sai ku ci gaba da aiki, mu kuma za mu iya tallafa muku da wato abubuwa, dabaru da harkar abin da muka sani na aiki. Saboda haka ina ganin a matsayin kamfanin Shell dai, wato abin da ake kira onshore operation, wato rijiyoyinsu da suke kan doron ƙasa, shine suka miƙa wannan sabon kamfani da aka ba.
Injiniya, ka yi batun muhalli, kowa ya san yadda wannan kamfani na Shell ya gurɓata wannan yanki da suke haƙar mai. Shikenan za a iya cewa wannan sabon mataki da suka ɗauka ya shafe wancan matsalar gurɓata muhalli da suka yi a baya?
To, abu biyu ne dai. Ina ganin harkar muhalli, kamar yadda aka sani, akwai babban kwamiti da gwamnatin tarayya ta sa ƙarƙashin wato kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya na gyara muhalli saboda abun da wato su kamfanin Shell din suka yi a Niger Delta. To, ina ganin wannan aiki yana nan a tafi, amma akwai gurare da yawa da irin wannan matsalar muhalli din ta faru wanda wasu sun gyara, wasu kuma ba a gyara su ba. To, ina ganin idan aka ce an sai da kamfani, to an sai da jarinsa da matsalolinsa ne gaba ɗaya.
Injiniya, kana ganin wannan mataki da kamfanin na Shell ya ɗauka za a iya cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, musamman akan batun gurɓata muhallin nan?
To, na farko dai kin ga su Shell, kin ga wato ya ke cewa sun yadda wato wannan ƙwallon mangwaro, sun huta da kuda kenan, ko da za a ce ana ta damun su da maganar matsalar muhalli da harkar biyan kuɗin diyya da kuɗin da matsalar ma'aikatan su da suke fama da shi. To, kin ga sun rabu da wannan dukiyoyi da suke ja musu wannan matsala.
Amma kuma injiniya, matsalar ai har yanzu tana nan a ƙasa.
Eh, abin da nake nufi, wal su Shell sun rabu da matsalar, sun dawo da 'yan Najeriya matsalar ta muhalli. To, abin da kawai ya rage mana shine yanzu, in da muna ganin kamfanin Shell ba ɗan Najeriya ba ne, su da haka ba su damu da muhallin ba. To, kin ga yanzu kamfanin nukan Najeriya sun karɓi wayannan rijiyoyin mai tare da matsalar muhalli. Saboda haka yanzu kin ga ya rage namu a matsayin gwamnati, 'yan ƙasa, 'yan Najeriya masu kula da harkar wannan mai, mu tsaya ko mai wa kanmu faɗa cewa shin mun zo neman dukiyar nan ne kawai, ko kuma a'a za mu taimaka wa al'ummar mu wajen gyara muhalli da kuma taimaka musu ma wajen ci gaba da ake wato nema, dan saboda al'ummar da suke kusa da wayannan rijiyoyin mai ko kuma suke da wannan rijiyoyin mai su ma su amfana.
Injiniya, kai ke da masaniya sosai a kan wannan harka. Kana ganin akwai wani ci gaba da 'yan Najeriya za su iya samu kasancewar wannan ɗawainiyar ya koma a hannun 'yan Najeriya 'yan uwansu?
Ina ganin lalle abin da ci gaban da za a samu yanzu a harkar muhalli da kuma harkar ci gaban wato su wato wannan community din, to zai fi na da, tunda a gaskiyar magana shine 'yan Najeriya ne za su kula da wannan harka, kuma gwamnatin Najeriya tana da iko fiye da inda take da iko a kamfanin mai.
Injiniya Mu'azu Magaji, tsohon ma'aikacin kamfanin mai na Shell a Najeriya kenan, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci. To, har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda a wani sabon ƙoƙari na kyautata harkar samar da wutar lantarki a ƙasar, gwamnati ta ba da sabbin lasisi 13 ga kamfanonin da za su samar da wutar lantarkin da rarraba ta ga al'umma, a daidai lokacin da har yanzu ake fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki a ƙasar, wadda kuma ke haifar da koma baya ga tattalin arzikinta. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Baiwa ƙarin kamfanonin da za su samar da wutar lantarkin da ma sayar da ita ga al'ummar Najeriya muhimmin mataki ne da aka daɗe ana fatan ganin faruwarsa, domin wannan zai samar da dama ta gasa a tsakanin kamfanonin da suka yi kaka gida suka gaza aiwatar da aikin bayan da aka mayar da harkan hannun 'yan kasuwa. Abinda hukumar kula da harkar samar da wutar lantarkin ta bayyana cewa an yi hakan ne domin bunƙasa harkar da rashin gudanar da ayyuka ya shafi ɗaukacin al'ummar Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa an gaza samun ci gaba a wannan fanni duk da mayar da shi a hannun 'yan kasuwa da ma ɗimbin maƙudan daloli na biliyoyi da aka zuba tun daga lokacin da aka mai da harka a hannun 'yan kasuwar. Musa Adebayo Adelabu shine ministan makamashi na Najeriya.
In terms of an effective and efficient
Ya ce a game da batun samar da ingantaccen tsarin raba wutar lantarki, zan ce gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, domin an zuba kuɗi masu yawa a wannan fanni. Abu ne da dole sai mun duba a tsanake domin samun biyan buƙatar ainihin niyyar mayar da harka a hannun 'yan kasuwa.
Intentions of privatization.
Duk da ɗimbin kuɗin da Najeriya da ta kashe a fannin wutar lantarki, har yanzu ƙasar na fuskantar katsewar wutar lantarki, domin sai an yi gaba, a yi baya a yawan megawatt na wutar lantarkin da ake samarwa, inda babu wani katamaiman adadi yanzu da za a iya ambatowa, domin da dama an samu rugujewar ɗaukacin tsarin samar da wutar lantarkin. Waɗannan sabon kamfanoni da aka baiwa lasisin sun hada da na samar da wutar lantarki ta amfani da hasken rana, matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka domin rage amfani da man dizil wajen samar da wutar lantarki. Wannan aiki ne da Najeriya ta daɗe da farawa ta hanyar samar da ƙananan tashoshin samar da wutar lantarki domin kyautata yanayi da alkinta shi. Malam Sadiq Zakari na cikin waɗanda ke wannan aiki a tarayyar Najeriya.
Gaskiya abu ne da muke maraba da shi. Magana ɗaya ce ta harkar pollution da ake ta yi, wannan hayakin da muke shaka na inji, wannan hayakin da muke shaka na inji da man da ake konawa yana ba mu matsaloli da yawa da mu da kuma environment ɗin da muke ciki.
Al'ummar Najeriya dai sun daɗe suna koke akan yadda waɗannan kamfanonin da ke sayar da wutar lantarkin ke aikinsu, domin a wurare da dama kamfani ɗaya ne aka baiwa wannan aiki a yanayin da bai ba da zaɓi ba kamar yadda kasuwa ta buƙata na a sanya mutane da yawa ka saya gun wanda kake so. Malam Isa Adam Maimunat mazaunin unguwar Daidai ne da ke Abuja, kuma yana cikin masu gudanar da ƙananan kamfanoni a yankin Abujan.
Yanayi ne mai kyau inda har aka gudanar da kan abun akan sare. Na farko ga kamfanonuka masu amfani da wuta. Idan aka kara wannan daman na generating wuta, abu farko da zai kara mana shine zai ba da daman yin kasuwanci.
Masana harkan tattalin arziki na bayyana samar da wutar lantarki a matsayin muhimmin mataki a Najeriya da zai taimaka rage talauci da bunƙasa tattalin arziki da ma rage zaman kashe wando da matasa ke yi, wanda ake danganta shi da matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita a sassan ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To, daga birnin tarayya Abuja za mu je birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, inda a wannan Laraba ce ƙungiyoyin malaman makarantun bokon ƙasa suka gudanar da tarukan addu'o'i na nuna alhinin ga takwarorinsu da suka rasa rayuka a yankunan da ke fama da matsalar ta'addanci, da kuma goyon baya ga takwarorin nasu waɗanda ke sadaukar da kansu wajen ci gaba da baiwa yara ilimi a waɗannan yankuna duk da barazanar da 'yan ta'adda suke musu. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya halarci zaman makokin malamin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Irin addu'o'i da karatun Alkur'ani mai girma kenan da aka yi ta gabatarwa wajen wannan taron addu'o'i wanda ƙungiyoyin malaman makaranta na ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin takwararsu ta 'yan kwantaraji wato SYNACEB suka shirya, domin nuna alhini kan kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi wa wani malamin makaranta a makon da ya gabata a yankin Makalondi, da kuma bayyana ma gwamnati da sauran 'yan ƙasa irin mawuyacin halin da malaman makaranta ke tafiyar da aikin su a yankunan da ke fama da ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda suka lashi takobin haramta gudanar da karatun boko a ƙasar. Malam Sharifu Yusufu babban magatakarda ne na ƙungiyar ta SYNACEB da ta shirya wannan zaman makoki na yini ɗaya.
Wato wannan rana da muka huda duka ga faɗin ƙasa ne gaba ɗaya, saboda mu yi zaman makoki kuma mu yi ma ƙasa addu'a gaba ɗaya, kuma mu yi addu'a zuwa ga abokan aikin mu da ke cikin wannan hali da waɗanda suka riga mu kuma cikin wannan hali, saboda Allah ya kawo kwanciyar hankali mai ɗaurewa. Saboda kun san yau abin da ake ta faruwa da shi, daga wanda ake an ɗauke malamin makaranta, sai inda aka halaka rayukan shi, sai inda lakwalukan mu aka toye su da magabatan mu. Mun ƙara tunatar musu cikin irin halin da malaman makarantu suke cikin yankin da babu kwanciyar hankali, saboda a kawo dubaru wanda ya dace wa'annan malaman makarantu su samu su da aikin su irin yadda ya kamata.
Taron addu'o'in ya samu halartar malamai daga makarantu da dama na birnin Yamai, musamman ma mata waɗanda su ne kusan kaso 70 cikin 100 na yawan malaman makaranta a jamhuriyar ta Nijar.
Ina jin bakin ciki gaskiya da kunci cikin rayuwar nan namu game da abin da aka yi ma dan uwan namu, amma muna fata Allah ya sa akwai kwanciya ya zama mishi la'e irkon masu gyama ya fa.
Tun Da ka riga ka yi shahada, ka ce za ka yi, za ka yi shi kuma domin Allah. Tun da wannan ba biyan mu za a iya yi ba, sai dai Allah ya biya ka.
Ko
Muna da buƙatar taimako
da yawa.
Yanzu wannan duk da matsalar da ke akwai, ku an sanya za ku ci gaba da koyarwa babu tsoro?
Insha Allah, babu tsoro, babu ja da baya.
Wallahi aiki akwai wahala, kowa ya san yadda suke. Mu ma ne yanzu insecurity ko mai ma akwai shi, ba ma su da suke cikin dajin ba. Allah dai ya kama muna.
Ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta karrama wannan rana, inda ta ɗauki matakin dakatar da karatu a tsawon wannan yini a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. Kuma ministar ilimi ta ƙasa da kanta, Malama Elizabeth Sherif, ta yi tattaki ita da makarrabanta har zuwa wajen wannan taro na addu'o'i, inda ta yi wa malaman ta'aziyya da kuma bayyana ƙoƙarin da gwamnatin suke yi na neman baiwa makarantun bokon kariya daga hare-haren 'yan ta'adda.
Duka inda malamin makaranta yake akwai ƙalubale, amma sai su yi tsayin daka na ganin cewa dukan yaranmu sun samu ilimi. To muna ƙara musu ta'aziya, muna ƙara cewa wannan guri da ke gare su na alheri, Ubangiji Allah ya ƙara sa musu albarka, ya ƙara tsare muna su. Muna cikin yanayi mai wuya, amma duk da hakan nan abun da gwamnati ke yi mutane suna ganin shi da idanunsu. Kuma wanga zama da aka yi aina addu'a ne, ko inda mu muka kasa Allah shi zai ɗoka.
Kawo yanzu dai a hukumance babu wasu alkalma na adadin malaman da suka rasa rayukansu a sakamakon ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar. Inda zaka a jihar Tillabéri kaɗai ke da akwai makarantu kimanin 900 da 'yan ta'adda suka tilasta rufe su tare da jefa ɗalibai kusan 78,000 a rariya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa yankin Gabas ta Tsakiya kafin mu sake komawa Afirka. Albarkacin shiga tsakani da ƙasashen Qatar da Faransa suka yi, Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar bari a shiga da ƙarin kayayyakin agaji zuwa zirin Gaza, wanda yaƙin sama da kwanaki 100 ya yi wa kaca-kaca. A daidai lokacin da ake ci gaba da yin kiraye-kirayen na a dakatar da shi ga baki ɗaya. Wakilinmu da ke yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da rahoto.
Yarjejeniyar da ta tanadi shigar da ƙarin magunguna zirin na Gaza an cin mata ne da nufin ceton rayukan gwamman fursunonin yaƙin Yahudawa da ƙungiyar Hamas ke ci gaba da yin garkuwa da su, da kuma dubu dubatan mazauna zirin Gaza da aka jima da yin raga-raga da asibitoci da cibiyoyin lafiyarsu. Kuma kamar yadda kusa a ƙungiyar Hamas Usama Hamdan ke cewa, sun cimma wannan yarjejeniyar ne saboda dalilai na tausayi da jin kai tsantsa.
توفير الدواء مسألة فيها بعد إنساني بلا شك.
Yace samar da magunguna abu ne da ya danganci agaji da tausayawa marasa lafiya. Mu ba ma son wani ya samu ko da ƙwarzane, ballantana ma a ce a bari jinya ta kashe shi ko kuma a bari lugudan wuta ya halaka shi.
يقتلهم بالقصف.
Waɗanda ake tsare da su ɗin da yana fama da cututtukan da suka danganci hawan jini da cutar siga ne da ma asama, gami da ciwon ƙasusuwa, a yayin da mazauna zirin Gaza ke matuƙar buƙatar magungunan kashe raɗaɗi, yadda a yanzu haka ake ci gaba da yi mutane fiɗa ba tare da an ba su magunguna ko alluran kashe raɗaɗi ba. Kamar da yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Qatar Majid Al-Ansari ke fayyacewa, saboda dalilai na tsaro da ƙungiyar Hamas ta gindaya wacce ke iko da zirin Gaza, magungunan za su tashi daga babban birnin Qatar Doha zuwa Masar ne a gobe Laraba, yadda daga can kuma za su nufi Gaza. Za kuma a rarraba magungunan ne ga ƙungiyoyin agaji da jinya da ke zirin na Gaza, yadda daga can ƙungiyar ta Hamas za ta karɓi magungunan ta ba ma waɗanda take garkuwa da su ɗin a maɓoyarsu. Sama da Yahudawa 132 ne dai aka yi amanar cewa har yanzu suna nan kam a hannun ƙungiyar ta Hamas a cikin zirin na Gaza, daga cikin kimanin mutane 240 da mayaƙan na Hamas suka kame suka kuma yi garkuwa da su a yayin jerin hare-hare na bazata da suka kaddamar kan kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Tuni dai Firaministan Isra'ila Netanyahu ya tura saƙon godiya ga ƙasar ta Qatar kan nasarar da ta yi wajen cimma wannan yarjejeniyar da ake sa ran za ta taimaka wajen ceton rayukan ɗimbin majinyata a ɓangarorin biyu. Ko da yake kamar yadda Amurka ke ƙara jaddadawa, muddin fa ba dakatar da buɗe wuta baki ɗaya aka yi akan zirin na Gaza ba, muddin kuma za a ci gaba da kai hare-haren kan mai uwa da wabi da Isra'ila ke ci gaba da yi, to za a ci gaba da yin mutuwar kasko a zirin na Gaza. Wala Allah hakan ne ya sanya Amurkan, wacce duk da a baya ta yi ta hawa kan kujerar naƙi a zauren sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya don ganin an dakatar da yaƙi a Gaza, A yanzu ta fara matsawa Netanyahu lamba kan ya lamunta da sharaɗan da Hamas ke gindayawa don cimma wata sabuwar yarjejeniyar musayan fursunoni da ma share fagen cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta baki ɗaya. A daidai lokacin da kotun duniya ke shirin fitar da hukuncinta kan zargin da ake wa Isra'ila na yin kisan kiyashi da ƙare dangi ga al'ummar Gaza. Hukuncin da zai tilasta wa Isra'ilan dakatar da yaƙi a kan zirin na Gaza ko taƙi ko taso. Ko da yake duk da cewa Isra'ila ta rattaba hannu kan amincewa da wannan kotun, sai dai an yi amannar cewa zai yi matuƙar wuya Isra'ila ta mutunta hukuncin kotun. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a nan kuma sai labarin wasanni tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim don jin bitar yadda take wakana yanzu haka a zagayen farko na gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana a ƙasar Cote d'Ivoire.
Mai masaukin baki Cote d'Ivoire ce ta fara nuna bajinta a wasan farko na gasar a ranar Asabar 13 ga watan Janairun nan, bayan doke Gini Bisau da ci 2-0, yayin da wasanni uku da suka biyo baya a ranar Lahadi suka zo da mamaki. Sakamakon yadda Super Eagles ta Najeriya ta tashi kunnen doki da Equatorial Guinea ci 1-1. Haka ma dai batun yake ga Masar da tafi kowace ƙasa lashe gasar, inda ta yi canjaras da Mozambique da ci 2-2. Ita kuwa Black Stars ta Ghana abin kunyar nata ya fi fitowa fili ƙarara, inda ta sha kashi a hannun tsibirin Cape Verde da ci 2-1, yayin da mai riƙe da kambun gasar Senegal ta yi wa Gambia rabani da yaro bayan ta lafta mata kwallaye uku rigis babu ko ɗaya. Indomitable Lions ta Kamaru ta bi sauran manyan ƙasashe irin su Masar da Najeriya domin kuwa ta tashi babu kare bin damo da Gini, wato ci 1-1. Algeria da Angola ma dai abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje ta fuskar rashin nasara, domin kuwa sun raba gari da ci 1-1. Burkina Faso ta caskar Mauritania da ci 1 mai ban haushi. Tsohuwar zakarar gasar wato Tunisia bata ji da daɗi ba a hannun Namibia, domin kuwa ta bata mamakin doke ta da ci 1-0. Mali ta nuna cewa ba da wasa take ba a bana, inda ta lallasa Afirka ta Kudu da ci 2-0. Yanzu haka dai Morocco na fafatawa da Tanzania, an jima kaɗan kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za ta kara da Zambia. Anas Ba Musa mai sharhi ne kan harkokin wasanni a Najeriya, ya ce wannan ƙoƙari na ƙananan ƙasashe a gasar bana bai zo musu da mamaki ba, la'akari da dabarun da suke amfani da su na horaswa.
Gaskiya wannan abu bai zo mana da mamaki ba, don tun baya ba mun daɗe muna gayawa mahukunta da kuma masana da kuma wanda suke buƙatar sani cewa ƙwallon kafa ya canza, ya zama wani abu da duniyarsa ta ɗinke waje guda. Ƙwallon kafa ana koyan sa a fannoni da kuma hanyoyi daban-daban. Sannan kuma ƙwallon kafa ya juya ya zamo wani abu wanda dole ne sai ka zo ka yi amfani da abin da kake da shi domin ka cimma naka burin. In ka lura, ƙasashen da suke ƙoƙarin nan gaba ɗaya da aka jero jadawalin kociya kociya da suka rako tim tim nasu zuwa wannan Nation Cup din, kashi 2 bisa 3 duk ɗan gida ne, kowa ɗan ƙasarsa ne yake riƙe da shi. To ƙasashen Afirka sun fara ankara da wannan, sai ya zama kowa ya zama yana da identity. Ɗan ƙasar ka ne da ya san identity ko kuma ya san irin taswiran ƙwallon ka ya zo yake koyar da kai. So dole kaga ƙwallon yana ban sha'awa. Irin da buge-buge da ake da guje-guje a ƙwallon kafan Afirka an daina shi. Saboda haka timatimin da suka zo da suna mai girma da 'yan wasa masu girma da kociya na ƙasashen waje masu girma su ne yanzu suke shan mamaki. So wannan yana nuna maka cewa ƙwallon Afirka ya girma, ya samu identity, kuma ya zo inda mutane ba sa tsammani. So a bana za a iya samun sabon madaukin wannan kofi. Semi final za a iya samun bakin club club wanda za su shigo semi final nan, ganin yadda timatimai suke ba da mamaki. Za a daɗe bayan Nation Cup da yake ƙayatarwa irin wannan ba.
Nan gaba manyan wasannin da za su ja hankalin 'yan kallo akwai raba raini tsakanin mai masaukin baki Cote d'Ivoire da Najeriya a gobe Alhamis, da kuma fafatawa tsakanin Masar da Ghana a jibi Juma'a, sai kuma haɗuwar Kamar da Senegal.
To madalla da wannan rahoton na Abdulkarim Muhammad Abdulkarim muka kawo ƙarshen rahotannin wannan zangon gabaki ɗaya. Sai dai kada ku manta ma sauraro, muna dakon ra'ayoyinku a game da su a shafinmu na Facebook waɗanda za mu karanto nan ba da jimawa ba. A gaba kaɗan za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, amma kafin nan bari mu ɗan numfasa.